Ku danna subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da sunan Allah mai rama mai jin ƙai. Littafin 'yar talla, littafi na huɗu. Masu saurare na, idan baka manta ba, a cikin littafi na uku mun dakata ne a daidai inda ai na san yanda yake son Alisha, dole zai baro inda yake ya taho tunda ba aiki ya je yi a Kanan ba. Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata, sai kuma daura kawai don jin yadda za ta kaya. Abida ta yi dariya ta ce, "Na ji daɗin wannan plan ɗin, Mommy. Yanzu ni ma zan ɗana nawa saboda ina da kawaye a Kano. Zan saka su binbinin inda yake a lalumomin information na abin da yake gudanarwa. Ke dai Mommy, ki taimaka ki bugar min cikinsa. In ya zo ɗin ki ji a unguwar da ya sauka, please." Ta riƙe hannun Mommy. Mommy ta yi murmushi ta ce, "Sha kurumin ki shalele, zan yi hakan." Abida ta ja ajiyar zuciya tare da tafiya tunanin abin da za ta yi wa Baffa na kitimirmirarta idan ya dawo, domin ba za ta bari ya koma Kanon ba. Allah sarki, wannan kenan. Baffa na kashe wayar bayan sun gama magana da Momi sai ya dafe kansa, fuskarsa ta canja launi, damuwa ta bayyana karara a tare da shi. Abbas ya kalle shi ya ce masa, "Ya aka yi mutumina, me ya faru ne, waye ba lafiya?" Babba ya ce, "Wai Alisha ce ba lafiya, cikinta ya kumbura, wataƙila cece uwar ta sa ta yi na kayan kwalama ya ɓata mata ciki, saboda Abida ba ta da aiki sai zuwa ta jibgo kayan zaki da snacks a bake kosto, ba ta yin girki, shi yasa wani zubin yarinyar ke fama da yunwa ko ciwon ciki." Abbas ya girgiza kai ya ce, "Gaskiya Abida tana da matsala, kenan ba ta yin girki a gidan sai dai ku ci a restaurant?" Babba ya ce, "Ai tun farkon aurenmu ma ban yi sabo da cin abincin gidana ba, saboda sai ranar weekend take girki in tana gida, shi ma abu mara nauyi take yi. Mun sha faɗa akan hakan, amma Mummy ta goya mata baya, wai in ƙyale ta, akan me zan takura mata, ga wahalar school da ta kwaso, ga wahalar girki, kawai mu ci na waje ko kuma mu yi mata waya ta aiko mana. A dole dai na sa wa raina salama har na yi sabo da zuwa restaurant ɗin." Abbas ya gyaɗa kansa ya ce, "Lalle akwai gyara a lamarin matarka, sai ka yi da gaske, duk da dai an bar gini turan tubani. Yanzu dai me abin tafiya za ka yi kenan saboda jikin yarinyar?" Babba ya ce, "To ya zan yi? Mummy ta ce lalle in je a yau ma kada yar ta mutu. Abida raguwa ce, ba za ta iya jinyarta ba." Abbas ya ce, "To amma kana ganin in ka tafi ba za ka daɗe ba, ga kuma kun yi alkawari da Salma za ka je a yau? Gani nake ba za ta ji daɗi ba idan ta ji ka shiru. Mai zai hana ka bari gobe ka tafi da sassafe, ka bi karamar mota ta fi gudu, yau ka ce gun Salma ko yaya?" Baffa ya zauna akan katifar Jacob yana tallafe da fuska ya ce, "Kawai gara na tafi saboda Momi mace ce mai faɗa da azalzala, ba za ta bar ni na zauna lafiya ba. Tayar min da hankali za ta yi, gashi ina son Alisha, gara na tafi nema hankali na zai fi kwanciya. Ni dai ka taimaka min, ka je min gurin Salma, ka gaya mata halin da ake ciki, kada ta ji shiru ta zaci ban da cika alkawari." Abbas da zuciyarsa ba ta yi masa daɗi ba saboda bai san ya tafi, ya san kaidin mata, zargi ya fara ko shiri ne kawai, amma ba damar ya furta, kawai sai ya ce masa, "To abokina, zan je ɗin, amma dan Allah ka kula idan ka tafi karka ki dawowa. Kaga yarinyar nan tana da hankali da nutsuwa, ya kamata ku shirya tsakaninku ku yi aure." Baffa ya murmusa ya ce, "Insha Allahu zan dage akan hakan, zan kuma baka karamar wayata ka kai mata don mu riƙa waya da ita." Abbas ya ce, "To hakan yayi." Abbas ɗin ne ya kai shi tasha, suka yi sallama ya tafi, amma bai ɗauki kaya ba domin yana sa ran ya dawo kwana kusa. Shi kuwa Abbas daga tashar kai tsaye gidan su Salma ya wuce. Ya sa yaro ya yi sallama da ita. A lokacin tana can kwance tana bacci, ta sha magani ne ta kwanta, kanta ke ciwo. Ko da yaron ya ce ana sallama da ita, Hajiya ce da ke tsakar gidan ta ce aje a ce kanta ke ciwo ta yi bacci. Yaron ya fita ya faɗa ma Abbas. Abbas ɗin ya sake dawo da yaron da saƙon cewa a gaya mata Abbas ne abokin Baffa. A taso ta dan Allah, sako ya kawo mata Mai muhimmanci. Hajiyar na jin haka ta aiki Ummi ƙaramar 'yarta ta shiga ɗakin Salma don tashinta. Salma na tashi ta hawo mutsuttsukar ido tana tambayar Ummi ko lafiya. Ummi ta sanar mata kiran da ake mata a waje. Da sauri Salma ta tashi ta zura hijabi don tana ayyanawa a ranta ko babbanta ne ya zo take sai ta ji kan nata ya bar ciwon zuciyarta, ta cika da farin ciki dama da tunaninsa ta kwanta. Sai da ta fito ƙofar gidan ta hango Abbas shi kadai yana zuba mata murmushi. Tana karasawa suka gaisa, yana fara'a ya ce mata, "Lalle na yarda ke yar hutu ce, bacci a irin wannan lokaci?" Dariya ta ce, "Ba wai baccin jin daɗi ba ne, kaina na ji yana ciwo, na sha magani na kwanta kawai don in ji dama-dama." Abbas ya gyaɗa kansa ya ce, "Ayya, sorry, ya kan?" Ta ce, "Da sauƙi, da sauƙi ma, alhamdulillah. Ina daɗin nawa na ganka kai kaɗai?" Abbas ya yi murmushi ya gyara tsayuwarsa a jikin motar, kana ya gaya mata duk yadda ake ciki da dalilin tafiyar babba ba shiri. Da dalilin tafiyar babba ba shiri. Ta yi shiru kana ta ce, "Tab, to Allah ya ba ta lafiya, shi kuma Allah ya kai shi lafiya. Zai daɗe kenan?" Ta tambaye shi idan ta ya kawo ruwa kamar za ta yi kuka don tafiyar tashi ta taɓa mata zuciya. Ya fahimce ta, don haka sai ya ce mata, "Sorry, kada ki damu, zai dawo very soon, na san ba zai fi kwana 3 ba." Ta kakaro murmushi ta ce, "To Allah ya sa." Ya kawo saƙon wayar da babba ya bashi don ya kai mata, ya bata yana mata karin bayani. "Gata nan, 'yar Tecno ce ta talaka, ya ce a kawo miki, ba ma sabuwa ba ce, akwai layi a ciki kuma akwai nambarsa in za ki kira shi, amma shi ma ya ce zai kira da daddare, yana da nambar layin." Ta karɓa tana godiya ta ce, "Allah ya amfana, na gode. Ai maraina kaɗan ɓarawo ne, hakan ma na ji daɗi, a yi min godiya kuma ai kaɗan baya yawa, ni ta yi min ma wayar." Ta kare shi faɗi tana jujjuya ta. Fuskar Abbas da fara'a yake kallonta, ta bashi matuƙar tausayi yarinyar, da alamar tana da tawakkali da haƙuri, ga ta bata da rainuwa. A ransa yake faɗi da a ce ta san waye babba da ta raina wayar, domin yana da arzikin da zai sai mata wayar 200,000 bai girgiza ba. Tabbas sai yanzu ya san babba ya yi dace kuma ya yi dabarar ɓoye arzikinsa a gare ta. Kafin ya tafi ya ɗauko kuɗi ₦5,000 ya bata. Da kyar ta karɓa tana godiya, ya ce mata, "Wannan ai ba komai ba ne Salma, ni dai fata na ki riƙe alkawarin abokina, wannan gudunmawa ta ne na bayar na kati saboda a sha soyayya da abokina." Ya faɗa yana dariya, ita ma dariya ta yi tana kara gode masa. Suka yi sallama ya tafi, ita kuma ta koma cikin gida. A cikin gida Hajiya ta ga ta shigo tana fara'a, sai ta bi ta da kallo. Da murnarta ta nuna wa Hajiyar kuɗin tare da wayar, ta kuma yi mata bayanin komai. Duk da Hajiyar ta san ɗanta na santa, sai ta ji babban ya burge ta, ta ji daɗi, ta kuma nuna mata farin cikinta. Ta kara da ce mata, "A lallai wannan da gaske yake yi, zuwa ɗaya ya kawo abin arziki, to Allah ya sa a yi da mu." Salma ta ce amin, amma a can kasan zuciyar Hajiyar ta ɗan ji wa ɗanta kishin babban, saboda kawu na dab da haɗa auren Salma da Yusuf ɗanta, tunda ko a jiya sun yi maganar da kawun. To fa dab da ɗaura aure kuma da kuma je zuwa dai kawai to. Da alamu dai to akwai badakala a gaba, ku dai kuma ɗaura. Baffa na dira a Kaduna gidansu sai ya fara zuwa ɓangaren mahaifiyarsa saboda gidan babban gaske ne, amma akwai gine-gine na manyan sashi-sashi a gidan. Ɓangaren matarsa daban, na momi daban. Sai dai ya sha mamaki da zuwansa da ya hango an kafa rumfuna a farfajiyar gidan, ga kujeru an yi ruwan rawul da su a kowace rumfa. Gabansa sai da ya faɗi a farko da ya ga rumfunan da kujerun, amma ba kowa a gun. Faɗuwar gabansa kada ko ‘yarsa ce ta rasu a cikin mintunan da ba a gaya masa ba. Bai ma kula da balan-balan ɗin da aka huhura aka mammanna su a jikin teburan da suke a tsakiyar kujerun ba. Idanunsa ya rufe, jikinsa a sanye, ya fara nufar sashin momin nasa don jin abin da ke faruwa.
Momi na falo tana kallo ta ji sallamarsa, ta yi murmushi tana kallonsa ta ce, "Barka da dawowa gida, son. Ashe dai kana san yar." Ya karaso falon fuskarsa ba fara'a ya ce, "Kamar yaya, Momi? Ya ba zan so ‘yata gudaliya ba? Wai me ke faruwa ne, Momi? Naga babu tashin hankali a tattare da ke can, kuma naga an kafa rumfuna da kujeru a farfajiyar gidan. Na yi zaton ko Alisha ce ta rasu." Momi ta gyara zama ta ce, "Alisha ba ta rasu ba, babu abin da ya same ta. Babu abin da ya same ta ma. Ka je can part ɗinku ka ganta kawai dai matarka ce ta tashi hankalinmu akan wai ka guje ta, ba ta san inda ka tafi ba, ita ba za ta zauna ba, ga ‘yarka kullum kukan dadinta, shi yasa kawai na ga bari na taimaka musu na sa ka dawo ta hanyar dabara ba da tashin hankali ba." Babba ya dafe kansa yana faɗin, "Oh shit, haba Momi, me yasa za a haɗa baki da ke ayi min haka? Na san Abida ita ta tsara kan cewar ayi min hakan. Haba Momi, wai me yasa kike biye wa Abida akan shirmenta ne? Kina nuna kin fi son farin cikin Abida akan nawa, Momi." Ya mike tsaye zai bar falon, ta hau kwala masa kira don ta bashi haƙuri, amma ina, a zuciye ya fice, ransa na masa kuna, so yake yayi hanzarin zuwa ya ci wa Abida mutunci. Yana shiga part ɗin Abida ya ji hayaniyar yara da kuma manyan mata a falon. Kowane yaro ya ci kwalliyar ƙananan kaya, yaran maza da mata ba su fi sa'o'in Alisha ba. Ya kutsa kansa ta falon ya wuce. Matan da ya gani sun ci kwalliya kawayen Abidar ne, ya san biyu daga cikin mata biyar ɗin da suke falon. Ya shige bedroom ɗinsa yana huci kamar bakin kumarci. Yana shiga da mintuna sai ga Abida ta shigo, ita ma tana masa, "Welcome back, my honey, ban ji diran motar ka ba, saukar yaushe?" Mari ya gaura mata shine amsar da ya bata, ya nuna ta da yatsa yana faɗin, "Na gaji da rainin hankalin da kike min, Abida, wato don tsabar kin raina ne shine zaki haɗa plant dan a sa na dawo na katse babban uzurina? To wallahi wannan ya zamo na ƙarshe daga yau." Tana riƙe da gurin ranta a ɓace ta ce masa, "Ni kamara daɗin Alisha akan wannan karamar maganar? To ai ba ni na matsanta da ka dawo ɗin ba, ba kuma ni na yi maka waya na ce ka dawo ba. ‘Yarka ba kuma ni na yi maka waya na ce ka dawo ‘yarka ba lafiya ba. Sai ka je kamari wacce ta baka izinin tahowa ba shiri, ni me nawa a ciki?" A fusace ya ce mata, "Karya kike yi, kin san komai, kuma ina da tarbiyyar da ba zan iya cece ku ce da mahaifiyata ba akan wannan batu. Duk laifin ki ne tunda ke kika uzura mata da maganata. To wallahi zan ɗauki babban hukunci akan hakan. Duk abin da ya faru ki kuka da kanki." Cikin rashin kunya ta ce, "To me ma zai faru? Ai wallahi sai dai in ga alkhairi. Ka san dai babu wacce zaka auro min in barta ta zauna a gidan nan, tunda na san takarkari dai ka ce aure zaka kara, kuma baka isa ba tunda ina da Momi, ba kuma za ta barka ba, kuma ma za ta barka ba. To kuma ni ce nan na haɗa plan ɗin, kuma ban yi dan na yi da na sani ba, saboda yau yarka ke cika shekara 5 a duniya, don haka saboda haka na ga cancantan a haɗa mata birthday. To kaga ina laifin dan an yi dadinta na gurin?" Ta kare shi faɗa tana masa kallon banza. Zuciyarsa ta jagule, bakin ciki ya kara masa a rai. Wato ma a shirin hankali har ya kai hakan a ce za a yi taro a gidansa ba a gaya masa ba, wato ma bai isa ba. Tabbas sai ya ɗauki babban hukunci a yau, don ba zai bari a yi ta'adar turawa a gidansa ba yana ji yana gani. Ta ce masa, "Kaga dai gidan nan akwai baki, tun daga kawaye na nan a falo da 'ya'yansu da na unguwa da muka tara, don haka ka bari a watse in za ka yi tijararka ato." Tana gama faɗin hakan ta yi waje da sauri, don har jikinta ya gaya mata tun da ta ga yanzu ya fara mata saurin hannu. Yana fitowa sashin Momi ya koma. Ya tarar da ita dai a falon, ta miƙe da sauri da ta gansa tana addu'ar Allah dai ya sa ba rabje ba jibga ya je yayi wa Abida ba, saboda ta san wani zubin bai da haƙuri. Momi ta ce, "Ya aka yi, son?" Ya ce, "Yanzu wai Momi, dama da saninki Abida ke yi mana wannan bid'ar ta Yahudawa da Nasara?" Momi cikin tashin.
Momi cikin rashin fahimta ta ce masa, "Kamar yaya? Me Abidar ta yi?" Ya ce, "Kina nufin Momi ki ce baki san yau take yi wa Alisha birthday ba? To sashinta a cike yake da taron 'yan bidi'a. Ban ji daɗi ba Momi da kika biye wa Abida. Please Momi, ki gyara wannan, ba girma bane." Momi ta dafe ƙirjinta ta ce, "Ni Zara'u, wallahi ban san komai ba, bata gaya mini ba, ni ma ta shammace ni wallahi. Kai haƙuri, kai mata uzuri, tunda ta shirya hakan zan mata faɗa, amma yau dai ka bar ta ta yi shagalin. Na san san Alisha da take yi ne yasa ta shirya mata hakan. Kai ma kuma ai kana son yarka, ni ma kuma ina son yar jikalle na. Ba zan so taron a yi shi da tashin hankali ba." Ya ji haushin kalaman Momi, wato ma ita Abidar ba ta yi wata laifi ba. Tabbas sai ya nuna ma Abida kuranta. Ya fice fu, ya ja mota ya fice a gidan, ya nufi ofis ɗin abbansa. Ya san shi kaɗai ne baya goyawa Abida baya akan iya shegin da take a gidan, dan dai matsalar abban yana shakkar Momi ne, wannan ne kaɗai matsalarsa. Amma a yau yake so ya je wa abban da maganar karin aure da yake so yayi. Ya san zai amince, zai kuma goya masa baya. Baffa ya tarar da abban nasa yana da baki da suka zo daga Ghana, suna ciki suna ganawa. Sai da ya kusan awa 2 yana jiran bakin, saboda ba zai iya tafiya gida ya jira abban a can ba, don so yake ya juya Kano a yau, saboda baya son Momi ta ji abin da yake da shirin yi. Zuciyarsa zafi take masa idan ya tuno da abin da Abida ta yi masa, ita da Momi kawai don farin cikinsu sun bakanta masa rai. Ya ja tsaki a karo na biyu da ya tuno cewar yanzu haka gidan na can cike da taron 'yan birthday party na Alisha. Haka kawai ta ɗauko aƙida da ɗabi'un Turawa ta lanƙaya wa rayuwarta. Ita ce daga yin taro na happy independent sai na happy new year, shi ma tana tara kawaye a gidan su yi taron su ana cashewa. Hatta Valentine takan yi taro ko kuma taron murnar gama exam, ba wai kammala school ko jarabawar ƙarshe ba. Ko jarabawan ƙarshen semester suka yi, sai ta yi taro a gidan na kawaye sun ci sun sha. Ita ga matar mai kuɗi kuma isasshiya, duk kuma abin da take yi Momi ke ɗaure mata gindi, take taya ta takurawa babba kan ya bada kuɗi a yi kaza, ko kuma Momi ta bata ta yi da kuɗinta. Ya hau girgiza kai yana faɗin, "Allah dai ya kusa kawo min hutu." Da ya tuno da fuskar sahibarsa Salma, sai ya saki murmushi tamkar tana gurin. A ransa yana faɗin, "Mai Salma, ina ma ban taho na barki ba. Laifina ne da na biye gudun zuciyar Momi. Da a ce na bi maganar Abbas, da tuni ina tare da ke." Yayi saurin kiran layin da ya saka a karamar wayar da ya bayar a kai mata, sai ji switch off. Ya ja tsaki yana faɗin, "Watakila Abbas bai kai mata wayar nan ba." Yana ƙoƙarin kiran layin Abbas sai kiran abbansa ya shigo, yana sanar masa cewar ya shigo, sun gama da bakin. Ya miƙe daga gindin 'yar bishiyar umbrella ɗin da ke farfajiyar ma'aikatar, ya kutsa kansa cikin ofis ɗin abban nasa. Alhaji Umar Ma'aji ya ɗago kansa a hankali, bakinsa na amsa sallamar babban, yana kallon ɗan nasa cikin so da ƙauna yana murmushi. Babba ya karasa ga abban, ya miƙa masa hannu suka yi musabaha, amma cikin biyayya yana mai fara furta kalmar gaisuwa ga abban. Abba ya amsa gaisuwar yana kallonsa yana faɗin, "My son, ka dawo? My son, ya ka dawo a satin nan, kai da kace zaka kai wata guda a inda ka je ɗin? Allah ya sa lafiya ɗin, lafiya dai." Babba ya zauna a kujerar da ke facing na Abba, ya fara bashi labarin abin da ya faru kaf da ya tarar da zuwan nashi Kaduna. Abban ya hau girgiza kansa da takaici yana faɗin, "Kash, kash, amma Hajiya Laila bata kyauta ba, domin duk laifin na kanta. Idan ita ta yi irin haka, ai ita bai kamata ta zo ta zamo mai goya mata baya a kwari ɗanta ba. To yanzu da a ce yanda suka taso kan nan ba shiri, wani abin ya zo ya same ka hanya, ko mun rasa wa gari ya waya, waye a ciki? Mu ne, ni da ita, domin tuni Abida za ta mance da kai in har kai 40, wata kilma ba za ta kai nan ba." Ya hau girgiza kansa yana cije baki kamar wani jarumi a cikin gida. Kana ya kalli Baffa ya ce, Kai haƙuri Baffa, a kullum dai ba zan gaji da baka haƙuri ba, kuma ni mai goyon bayan ka ɗau duk matakin da ka ga za ka ɗauka akan wannan matar taka ce. Baffa ya gyara zama ya ce, ai dama Abba, duk abin da Abida take yi dama tara ta nake. A yau na gama yanke hukunci na akan aure kawai zan kara don in samu wasu hutattakin, amma na san Abba sai ka bani goyon baya sosai, don na san Momi ba za ta bari a yi ba, sai ta yi ƙoƙarin hanawa, sai dai in a yi ba tare da ta san komai ba, in ya so daga baya ta sani in an yi auren. Dadi ya yi murmushi ya ce, Laila tana kwaran kason, ina tausaya maka, amma kuma dole ne ka zamo mai biyayya a gare ta. A sanar mata kada a yi a ɓoye saboda abin da zai je ya dawo a gaba. Babba ya gyara zama ya ce, aini da nufina idan na yi auren ba zan kawo matar tawa gidan ba saboda matsalolin Abida, sannan Momi za ta iya tsangwamarta saboda san da take wa Abida. Abban ya murmusa tare da gyara zama ya ce, a'a, kada ka fara hakan domin raba kan mata ne. Wannan ai ba daidai ba ne, kawai ka zama jarumi jajirtacce saboda haɗasin shi zai zamo maka ƙarshen halin da kake ciki, sannan shi zai nuna musu kai isasshen kanka ne, kuma in ka haɗa sun shi zai saka su cikin hankalinsu. Ni ba gashi ba na kasa taɓuka komai, ina so na yi auren amma Laila ta hana, tana shiga da fita akan lamarin da na ɗauko batun aure sai ya gagare ni, ko da a ɓoyen ne ba na iyawa, har kutse suke min a cikin lamarin auren su kai suka da sharri don a hana auren. A ƙarshe haka dole na hakura. Yanzu dai tun da girma ya zo min ma bai kamata na rinƙa biye-biyen nan neman auren ba. Baffa da ya yi kasake yana jin sa ya ce, ni dai dan Allah Abba ka bani Abba, ni dai dan Allah ka bar ni na ajiye matata a gefe guda, hakan shi zai bani jin daɗin da nake hange a rayuwata. Abban ya ce, ba za ka bi maganata ba kenan. To in dai na cika uba a gare ka, ka yarda da batuna, ka haɗe su a gidan tunda akwai sashin da babu kowa, akwai kuma boys quarter, sannan ko a sashin Laila akwai empty ɗakuna. A sanye Babba ya ce, to Abbana, na ji na amince zan kawo ta gidan, amma yanzu yaushe ya kamata ku kai min kuɗin auren kai da Uncle Ɗahirun, saboda a yau nake so na juya, ina so na je mata da batun. Abban ya yi murmushi ya ce, lallai sirkar nan ta sace min zuciyar ɗana da yawa, amma ta sha kurminta za ta same ka nan ba da jimawa ba, za mu kai kuɗin auren ni da amini na idan ya dawo daga Dubai. Zabura Babba ya ce, Abba, yaushe uncle ɗin zai dawo? Yana fadaɗewa idan ya tafi Dubai ɗin nan, please, idan zai ja lokaci ko kai kaɗai ne ka je min. Abban ya kama baki yana mamakin Baffa da wannan rashin hakurin da yake. Abba yana da wasa da dariya sai ya dara ya ce, Baffa, yaushe ka zama haka? Ko kai ma ka faɗa koma irin tawa ne? To ai idan kai haƙuri duk daɗewar Alhaji Ɗahirun baya wuce wata 2, kuma a yanzu haka yayi kusan sati 4 a can. Ka san a can yafi business ɗinsa, a nan kaɗan yake da hannun jari. Baffa ya ce, kenan yanzu zai kai wata guda kafin ya dawo? Abba ya ce zai iya kaiwa, don haka ka kwantar da hankalinka, idan ya dawo sai mu tafi da komai da komai na neman aure, tun daga kuɗin na gani ina so toshi, gaisuwar uba uwa da uba da sadaki, kaga in ta kama ma sai mu ɗauko maka matarka a ranar, ko ba a saka rana ba, tunda na ga alamar daga kai har itan a keɓe kuke so. Da raha abban ya faɗa, don haka shi ma babban dariya ya yi saboda ya san halin mahaifinsa sarai, sun yi sabo, in suna hira sai ya sako masa da dariya a ciki. Ya miƙe yana faɗin, to Abba, bari na koma na bar komai dai a hannunka, amma don Allah kar ka gaya wa Momi sai gab da abin, saboda Abida ma ba za ta bari ta ji da wuri ba. Abban nasa cikin murmushi ya ce, sha kuriminka, babu mai ji sai nan gaba, kuma ya kamata ka tsaya ka kwana sai gobe ka tafi mana. Ka kasance mai ƙoƙarin baiwa iyalanka hakkinsu saboda sun daɗe ba su ganka ba. Ya kamata ka tsaya ka kwana tunda ba komai kake a kanan ba.
Kawai buƙatar kanka kake yi kuma ka samu ko? Babba ya hauso sa kansa yana faɗin, aini a yau yanda nake jin haushin Abida, idan na kwana komai zai iya faruwa a tsakaninmu, saboda bata bani girmana ba, bata mutunta ni ba. Ina cike da jin haushinta na yanda a yau ta cika min gida da mutane wai taron murnar taya Alisha zagayowar ranar haifuwarta. Yanzu Abba, haka za mu yi ta zama da ita tana mini bidi'o'i da al'adun Turawa? Gaskiya ya kamata mu ɗau mataki a kanta. Abba ya girgiza kai ya ce, hakurin dai da muke yi da ita shi za mu ci gaba da yi har Allah ya shiryar da ita ta gane ta daina, saboda ni ma ba ƙaunar abubuwan da take yi ba nake ba. Kawai dai ka kara haƙuri ka kuma koma gidanka ka kwana, zuwa gobe ka wuce ko don yarka. Babba ya gyaɗa kansa ya ce, to Abba, zan koma, amma ta ci darajarka. Babba ya gyaɗa kansa ya ce, to Abba, zan koma, amma Amin. Babba ya gyaɗa kansa ya ce, to Abba, zan koma, amma ta ci darajarka. Abban nasa ya murmusa yana kallonsa yana masa godiya na bin maganarsa da yake yi. Suka yi sallama ya tafi, shi kuwa Abban sai lokacin tashi zai bar ofis ɗin. Bai koma gidan ba sai bayan magariba, gidajen abokansa ya wuce suka sha fira abinsu. Ko da ya ɗauki hanyar zuwa gidan ma bakin ciki ne fal ya taru a ransa. Yana cikin tukin motar sai ya ji kiran Abbas ya shigo. Yana ɗagawa ya ce da Abbas ɗin, abokina, na kira ka ɗazun wayarka ta ki shiga, ga wayar abar kaunata ma na ji ta a kashe, ko dai baka bata ba? Abbas ya ce, na kai mata, wataƙila dai ko bata kunna ta ba, amma ai tawa a kunne take, maybe network ne, ka san MTN sun rikice, ga ka ga mutum ma sai a ce maka layinsa a kashe. Ya kedin? Da fatan komai normal, ya jikin Alishan? Tsaki babba ya ja ya ce, ai in gaya maka, ashe duk karyar banza ce, lafiyar ta kalau. Plan kawai suka hada ita da momi kawai dan na dawo gida. Kuma abin haushin ma ashe ita Abidar da biyu ta yi hakan, wai yau take haɗawa Alisha birthday, ko momi bata sani ba. Tsabar rashin darajar iyayena da ni da bata sani ba. Wallahi abokina, ina gab da rabuwa da Abida, na gaji, kawai jira nake yi na kawo wata gidan. Abbas ya ce kuma daina. Abbas ya ce, kama daina wannan tunanin abokina, aurenku da Abida mutuka raba saboda yarku, sannan kana manta matsayin mahaifiyarta a gun mominka. Kai dai ka ci gaba da haƙuri, ka ci gaba kuma da addu'a cikin lamarinka, domin komai yayi farko zai yi ƙarshe. Yanzu yaushe zaka dawo kenan? Saboda na fuskanci Salma ta ji babu daɗi da tafiyarka. Babba ya ce, bari kai dai, na so na juyo a yau amma Abba ya hana, ya ce dole na bari zuwa gobe saboda wai in baiwa iyalina hakkinsu su ganni a yau. Abbas ya ce, ai tun farko na so na fuskanci hakan, na kuma nuna maka akan ka bari kar ka tafin kaki saboda tsoron matsin kiran momi. To gashi ka tafi, ka yi nadamar tafiyar. Babba ya ce, amma fa tafiyar ta yi riba tunda mun gama da Abba akan maganar auren Salma da nake niyya, kuma ya amince ya bani goyon baya 100%. Mun ma ajiye magana akan nan da wata guda za su zo shi da amininsa a yi komai a gama. Abbas ya ce, masha Allah, na taya ka murna. Allah ya tabbatar da alkhairi abokina. Babba ya ce, amin, sai na dawo goben. Suka yi sallama ya kashe wayarsa. Yana isa gidan yayi fiki yayi parking ya fito ya nufi sashin Abida. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce, bai bi ta kan Abida ba da take can cikin bakinta ana ta dansewa a babban falon nata. An sa wa yara waƙar murnar birthday ta Umar M Sharif, yara sai rawa suke. Alisha da ta sha kwalliya da ƙananan kaya, kanta ya sha attach, ita ma tana tsakiyar yaran tana rawarta. Duk abin da ake yi yana ɗakinsa cikin kunci. Ya saka laptop a gabansa yana danne-danne, amma hankalinsa yana falon, kiɗan da ke tashin na damunsa. Shi mutum ne da bai da son hayaniya, asali ma shi baya son kaɗe-kaɗe da raye-raye a rayuwarsa. A halin sunna ne shi sak. Sai 10n dare taro ya watse, kowace da ta zo da yaranta mazajensu suka zo suka ɗaɗɗauke su. Gidan ya yi tsit. Allah sarki, wannan kenan. Ganin kowa ya watse, ta je ta yi wa Alisha wanka, ta kai ta ɗakinta, ta ce ta kwanta ta yi bacci. Alisha ta kanne kafaɗa ta ce, ni dai mom Daddy na, zan je gunsa. Abida ta ce, ki bari sai da safe kwa haɗu, saboda yanzu kin gaji da yawa, bacci ya kamata ki. Shi ma na san yana can yana baccinsa, ya kwaso gajiya. Kin ji bebin mommy? Sai da ta rarrashe ta sosai kana ta hakura ta kwanta. Allah sarki, wannan kenan. Nima bari na hutashe da kaina, na ba kaina haƙuri, na huta. In ya so mu ci gaba an jima. Kuma huta lafiya. Na kuɗan Salma.